Kamar yadda kuka gani a gurguje, update ne da Pi ta suka ɗaura tun jiya, inda suke cewa system process check allow over 3.36 million tentatively KYC pioneers to fully pass Pi KYC. System ɗin yana yin aiki domin duba da cewa ana da buƙatan mutum 3,360,000 su wuce KYC wanda suke tentatively approval, wanda jama'a sun sha kiran mu akan wannan issue, mun ce musu su yi haƙuri. To gashi an biyo ta kanku. Wallahi idan ka fahimci al'amarin Pi, kai ka huta ne. Ba wani duk abin da kuka ga mutanen nan suke, wallahi step by step ne. Wai dan ba maka kaza ka wayanda tun mun fara mining har yanzu ba tura mana. Wallahi ka yi haƙuri, ai ku ne ma 'yan gatan Pi tunda ba kwa cikin wannan hayaniyan waye siya da sayar waye waye da sauransu. Siya da sayarwa. To Allah ya datar da mu. Over 3.36 million additional pioneers have fully passed KYC. Sama da mutum 3,360,000 sun wuce KYC following a recently released system process that conduct additional check for tentative KYC cases and allowed over 4.76 million tentative KYC pioneers to become eligible for full KYC completion. Duba da sake wannan sabon tsarin da suka yi wanda ya taimaka gurin ƙara tantance wayanda suke tentative. Dan haka yana gaya muku an yarda da document ɗinka amma tana da buƙatar review. Kun gane, ƙafa ɗaya na ciki ɗaya na waje kenan. To an yi ƙoƙarin ganin an samu sun wuce, ko in ce matuƙar mutum ya je ya ciccike duk wani abun da ya dace. To insha Allahu a migration ma na kusa, migration ma na kusa, amma gaba za mu fahimci haka. Duba da sake wannan system ɗin ta taimaka gurin ganin an samu mutum yanzu kusan 4,700,000 wa'yanda suka zamanto eligible na ƙarasa KYC nasu. The large-scale system process include complex mechanisms using advanced AI model and analysis, analyzing large data sets from liveness check and KYC application data. Wannan sabon tsarin da suka sa an faɗaɗa shi, system ɗin ya faɗaɗu ne ta hanyar salva abubuwa masu mahimmanci da girma wacce take amfani da AI model gurin ƙiyasin manyan data sets kamar irin su liveness check da kuma KYC application data. It is designed to analyze tentative KYC case to verify both that each applicant is a real living person and that their application passes the additional check required to fully pass KYC. Ku ji fa, a haka ne fa mutane har yanzu ba su ma san da Pi suka sa gaba ba. Su suka ƙera kayan aikinsu fa da kansu da kansu fa. Shi ne suka ce it is designed, wannan system ɗin is designed to analyze tentative KYC. Suna cikin KYC aka zo aka samu issue tentative. Karan kanta tentative ɗin yanzu an sake fitar mata da sabon kimiyya wanda za a magance tentative ɗin. Don yin sake yin re-verification don mutum ya wuce. Don su tabbatar da mutum na asali ne, mutum rayayye ne, shine living person, and that the application passes the additional check required to fully pass KYC.
Duk wani abun da aka yi apply ya zamanto ya yi meeting standard ɗin da ake da buƙata don ka wuce KYC. Together, this verification prevents cheating. Hakanan ma, tare da haka, wannan tsarin verification yana kariya zuwa ga masu zamba cikin aminci, cheating account, account ɗin zamba, from passing KYC domin su wuce. Help uphold Pi's policy of one account per person. Kuna jin dagajin da muka yi ta yi da mutane a baya kenan. Cloning kaza, cloning kaza, cloning kaza. Har gobe ana ce muku one account per person. Ko Sidra ma one account per person. Duk wata project da za ta zo ka yi wannan uban KYC, information naka, anguwanka, ƙasarka, ID card naka. Sannan kuma ta zo ta ce don ka ɗaura device za ta ƙona, jahilar project ce. Project masu irin wannan wayanda su suke face verification ne, in suka yi detecting naka ba national ID card ba komai to specify who you are, to identify who you are. Su ne suke wannan burning saboda ba su son abin da zai gifta ya kawo musu matsala. Ya za ka yi ka ce mutum ya gama ɗaura information nashi wanda duk duniyan da za ka je baka da information da ya wuce wannan, sannan kuma mutum ya zo ya ce don an ɗaura waya ɗaya kaza kaza kaza? Gashi nan dai suna ta gaya muku domin fitar da account na zamba kuma kar a bari su wuce KYC, da kuma tsarin Pi na one account per person, mutum ɗaya account guda ɗaya. Ko account 1000 ne akan wayanka, in dai KYC daban-daban ne, na kowa daban ne, baka da matsala. Amma mutum bai ta haka lokacin Sidran nan account ɗaya wa ai mutanenmu sai dai kawai Allah ya gyara mana. And further protect the integrity of the network and fairness for honest real person. Sannan kuma wannan kimiyyan da still za ta taimaka gurin ba da kariya zuwa ga network ɗin kar mazambata su yi yawa a kai, da kuma yin adalci ga dukkanin pioneer. Don idan wannan dai amfani da identity guda ɗaya verify account 10, kai kuma identity ka guda ɗaya ka verify account guda ɗaya, to kai kaga kai karan kanka an cuce ka kenan, don dai fi ka samu. To shine suke faɗa. Out of these 3.36 million fully KYC pioneer, daga cikin wayannan adadin pioneer, around 2.69 million have migrated to the mainnet blockchain. Miliyan 2.69 a cikin su sun riga da sun fice a mainnet blockchain. For those who have not yet migrated to mainnet, wayanda su kuma wasu ma wuce zuwa mainnet ba, please check if you have fully passed KYC and complete the mainnet checklist to migrate to mainnet. Ku duba, hankuri ma suke bayarwa, ku ɗan duba ku gani shin kun ma wuce KYC. To in kun wuce KYC, kun yi completing mainnet checklist domin ku wuce migration. Tentative KYC passed. KYC note, tentative KYC passed KYC. Note that there are an additional 3 million pioneers with tentative KYC case who can be unlocked by this new system. Da wannan sabon tsarin fasahar da aka zo da shi, to ku sani account sama da miliyan 3 wanda suke tentative, suke dakace kenan, to za su iya wucewa. Za su iya wucewa if they submit the requirement. Kuna ji ko? Har idan suka yi submit requirement, menene? Shine wanda suka faɗa yanzu nan, mutum ya rangaya mainnet checklist ɗinsa ya gani ba wani issue, ya yi komai, ya yi komai, ya yi two step verification na account waye waye, to shi kenan Sai wuce gurin ɗin. Additional liveness check in the app. Idan aka watso maka face tracking, sai ka yi ƙoƙari ka yi. If your KYC status is tentative and the app requires you to conduct additional liveness check, har idan kana tentative sannan kuma application ɗin tana buƙatan ka yi conducting, ka sake yin face tracking, please complete the liveness check as soon as possible to become eligible for the system process to help your KYC application reach finality. Hankuri ma suke bayarwa, har idan kana tentative sannan aka watso maka wannan hoton fiskan, to kai ƙoƙari ka je ka ƙarasa, ka yi ɗauki hoton, saboda ya zamanto system ɗin ta yi picking naka a cikin waɗanda za a ƙarƙare hidiman da su. In addition to completing required tasks or checklist, bugu da ƙari gurin kammala ayyukanka na mainnet checklist, active mining and engagement in the Pi apps may help trigger many of the underlying automatic system processing. Yin mining akai-akai zai iya taimakawa gurin ɗago ka sama-sama domin a ya a menene, a tallafo ka, a ɗaura ka a wuce gurin, including this recent release, har da wannan wanda aka sake ba da jimawa, those potentially helping to speed up your KYC and migration processing. Daga ƙarshe sai suke cewa this progress addresses the need of pioneer with tentative KYC status and contribute further to Pi secure authentic. Wannan sabon tsarin zai taimaka ma pioneer sosai, waɗanda suke da matsalar tentative, sannan kuma zai taimaka gurin ba ma Pi tsaro, authentic, tsantseni and inclusive network, sannan kuma network wanda kowa da kowa na ciki, of real individual, wanda mutane na gaske a kai. The foundation of Pi Network Web3 ecosystem, a tsarin shirgaɗar Pi Network wanda ita ce direban Web3. To Allah ya taimake mu, ya ba mu cikakken nasara. Nuruddin Usman, Pi GTV analyst ke magana.